To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan yanzu kuma ya haɗu tsakanin Kamal na wuta-wuta da kuma wani ba'are Muhammadu, wato Kamal na wuta-wutan dai shine mai hula a ka, shi kuma ba'are watan shine mara hula mai baƙin wando daga ɓangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Komai dai na iya faruwa masu kallon mu tsakanin Kamal na. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Babu Musa, Babu Musa Talanke.
To masu kallon mu, Bahagon Musa Gyalangen ne shine mai dogon wando da jan ganin a wandon shi. To masu kallon mu, wallahi ga dai wannan wasa nan. Ana iya yin gawa, ana iya yin waga, ana iya yin gawa, ana iya yin gawa masu kallon mu. Komai na iya faruwa, komai na iya faruwa. Tsakanin wasan ya raba wannan wasa. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Kamal na wuta-wutan da Bahagon. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi ya aika shi lahira. Har yanzu bai dawo ba masu kallon mu. Wallahi ya tafi dai lahira. Wallahi gashi nan dai ana ta kanikanci shi masu kallon mu. Wallahi dai bai dawo ba. Wallahi ya tafi lahira. Wallahi masu kallon mu, Bahagon Musa Gyalangen dai har yanzu bai dawo ba. Masu kallon mu, wallahi har yanzu dai Bahagon Musa Gyalangen ya tafi lahira. Har yanzu dai bai dawo ba masu kallon mu. Gashi nan dai ana ta ƙoƙarin ya dawo. Har yanzu dai layi yake ta yi masu kallon mu. Ga Sani gidan ɗan kanda nan ya riƙe shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba, ci banga ka buge wani ba, barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza, bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma ga.
A gurguje ga wasa nan dai ya haɗu tsakanin Kafi Ɗan Bici Dambe da kuma wani bagurmaɗe masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Kafi Ɗan Bicin dai shine mai wando ruwan ƙasa-ƙasa da safa a ƙafa shi daga ɓangaren wato arewa. Shi kuma bagurmaɗan shine mai dogon wando da hula a kan shi, shi kuma bulu daga ɓangaren wato gurmaɗa. Ba mu dai san ko shagon waye ba ne ba masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
To, Bagurmaɗan dai ya cire hular shi masu kallon mu. Kafi ɗan bici. Kafi ɗan bici wanka kuma kama fi shi dambe. To ga dai wannan wasa na. To wallahi kafi ɗan bicin dai sun rukume. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Masu kallon mu, ga dai dambe na turmi na biyu na ƙara dawa na waɗannan yara tsakanin kafi ɗan bici damban da kuma wato shagon garkuwan Yahayan Tarasa. Ashe shine bagurmaɗan masu kallon mu. To yau dai wankin hula yana nema ya kai kafi ɗan bici dare. Yau dai yana ji shi ma a jikin shi. To amma yanzu gashi nan sun buɗe wa shi ma ya buɗe wuta. Komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallon mu. Komai na iya faruwa tsakanin kafi ɗan bici damban da kuma bahagon garkuwan Yahayan Tarasan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa na. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na. Wallahi bahagon garkuwan Yahayan Tarasan dai yana mai wasu 'yan hikimomi. To masu kallon mu, garkuwa Yahayan Tarasan dai guduwa yake yi, kafi ɗan bicin kuma yana ƙara biyo shi. Masu kallon mu, Umar Yaron Gurmaɗa ne da kuma wato Robar Bara na Balangada. Wannan wasa shi ma an yi shi ko jiya ne, wanda shi Umar Yaron Gurmaɗan ya kashe Robar Bara na Balangadan masu kallon mu. Mai bakin wandon shi ne Umar Yero na Balangada daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma Robar Bara na Balangadan shi ne wato mai gajeren wando, shi ma ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren arewa. To ga dai wannan wasa na masu kallon. To an dai rukume masu kallon ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Umar Yaron Gurmaɗan dai ya ƙara hallaka Robar Bara na Balangadan masu kallon mu.
Ni rigima ara dumai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo.
Masu kallon mu, ga wasa nan kuma ya haɗu yanzu tsakanin tawagar gidan Ebola masu kallon mu, wato Raban Ebola da kuma shagon Agan Tsare Ebola. Amma ga wannan wasa nan yau ya haɗu tsakanin Raban Ebola da kuma shagon Agan Tsaren ma. To masu kallon mu.
Ta hidda jihar Kebbi tarayyar Najeriya, ta hidda Zamfara Galma Orihi na
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Rabe ba mai bola shagon Agan Tsare. Rabe
Ebola da kuma shagon Agan Tsaren masu kallon mu.
Sanyi da basir.
To ga dai wannan wasa nan.
Garanti yana wurin Musbahu ɗan Kano mai hoto.
To masu kallon mu, wallahi Raban ya nemi ya buɗe mai wuta masu kallon mu.
Shagon gasa yana kira yana a suke ka a wadi da kokowa ba za mu zagaya ba. To,
To masu kallon mu, shi ma na a gantsaran ya gantsara mai hannu masu kallon mu. Wallahi amma Raban Ebola shi ma ya lafto mai hannu masu kallon mu.
shagon gasa a sake ba kokowa. To, akwai
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Rabe ne bola
Ga dai wannan wasa nan.
A yi a gaba shi ne aiki.
To alƙalin wasa Sani Gida ɗan Kandan ya raba wannan wasa kallon mu. Ga kuma wasa na yanzu ya haɗu na matsakaita 'yan tsakiya masu kallon mu. Wato Salim na wuta-wuta da kuma Salim babba na wuta-wuta da kuma Shagon Inda masu kallon mu. Mai hula a ka shine Shagon Indan daga ɓangaren wato arewa. Shi kuma mara hular aka shine Salim na wuta-wutan daga ɓangaren Gurmada. To ma'ayya masu kallon wallahi bai kai ba. Wallahi Shagon Indan ya lafta mai hannu amma ya cinye. Shi ma Salim na wuta-wutan ya saka mai hannu. To masu kallon mu, duk dai iyalan wuta-wuta ne, akwai kamar na wuta. Ayya masu kallon mu, wallahi wannan Salim ɗin dai na wuta-wutan nan wato wutan ne. In dai ya kai ya samu to sai an jiki jiki masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, shi ma Shagon Indan ya buɗe mai wuta. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ba kisa ba ne ba, an rungume da kokawa. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin Salim na wuta-wutan da kuma wato Shagon Inda. To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To ga shi nan an zo kan da'ira ta ƙarshe masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai ciyaman Tambuwal nan. Masu kallon mu, komai na iya faruwa. Ga ciyaman nan Tambuwal ya zo kusa da su. Wallahi ya kora Salim na wuta-wutan Shagon Indan har bayan fili. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Sani ya raba wannan wasa shi ma alƙalin wasa. Ga Autan Shamsu nan, yalan kenan, shine Autan Shamsu kanin Yemi daga ɓangaren wato arewa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, shi ba da dukkan alamu yana iya kyau.
To wannan bakin shine daga ɓangaren Gurmada. Ya sunan shi? To masu kallon mu, dan Bahagon Wuta Wuta ne shi ma mai bakin daga ɓangaren Gurmada. Ga autan Shamsun nan ya mai ne ya kama wuyan sai na ta jibga mai hannu. Masu kallon mu, autan Shamsun dai ya buɗe mai wuta, amma Bahagon Wuta Wutan ya ankare ya cinye wannan bugu da ake masa. Gashi nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallon mu, tsakanin autan Shamsu kanin yau ayya ya masu kallon mu, wallahi autan Shamsu kanin Yemun ya hallaka Bahagon Wuta Wutan masu kallon mu.
Canji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alƙanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama ya koma arewa.
Masu kallon mu, wallahi dogon sanin gidan ɗan Kande ne Baba Abdullahi Ashafa ya ɗauko waƙar shi masu kallon mu. Ga mai gidan shi nan ya zo ya liƙa mai kuɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wasa nan ya haɗu again tsakanin shagon jirgi Bahago da kuma wato robar bara na Balangada, wanda ɗazu wannan bagurma ɗan ya kashe shi. Gashi nan za su yi rago-rago. Shagon Abu Jirgin kenan ya daga hannu za su yi wannan rago-rago masu kallon mu. To ga dai wannan rago-rago. To masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa na tsakanin Abu Jirgin jirgi da robar bara masu kallon mu. Wallahi ya so ya bashi lamani amma dai ya fasa. To masu kallon mu, masu kallon mu, wallahi ana cin kunamar kwado, gashi nan ana ta wuta masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi ya bashi lamani, wallahi ya ƙara bashi lamani masu kallon mu. To Sani ɗan Kande ya dakatar da wannan wasa. Masu kallon mu, shagon Abu Jirgin, kai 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 da Allah, oke. To ga dai shagon Abu Jirgin nan masoya sun zo suna rufe shi da kuɗi masu kallon mu. Kai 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 kai, yalla gafara da Allah. Masu kallon mu, shagon Abu Jirgin kenan masoya suka rufe shi da kuɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin shagon Abu Jirgin da kuma robar bara na Balangadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ya ƙara bashi lamani. Wallahi ya ƙara, amma ya buɗe mai wuta shi ma shagon Abu Jirgin masu kallon mu. Wallahi ya buɗe mai wuta. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Wallahi tallahi robar baran ina shi ma ya bashi lamani. Shi ma ya bashi lamani.
To masu kallon mu, wallahi dai an ci kunamar kwaɗo a wannan wasa. Masu kallon mu, ga ciyaman nan ya raba wannan wasa. Masu kallon mu, ciyaman Tambuwal ya dai raba wannan wasa. To ga Baba Ɗan Moyi nan ya ɗauko waƙar. Masu kallon mu, Kaddara Autan Ɗan Bunzan kenan a gaban Baba Ɗan Moyi mai waƙa. Masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya haɗu dai, ko da ba mu samu turmin farko ba, tsakanin Ushu Shagon Inda da kuma Bahagon Mai Lingyaɗi. Masu kallon mu, Ushu Shagon Indan dai shine mai gajeren wando baki daga ɓangaren wato arewa, shi kuma mai lingyaɗin shine mai dogon wando daga ɓangaren wato gurmaɗa. Masu ayya ya masu kallon mu, wallahi Ushu Shagon Indan dai ya hallaka Bahago Mai Lingyaɗin Gurmaɗan. Masu kallon mu, ga Baba Abdullahi Ashafa nan zai tafi da shi ya zagaya da shi. Masu kallon mu.
Ya aje kaya kuma ya koma gabas da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon Bakur, shagon Mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da duk mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura ma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Kaddara Autan Ɗan Bunzan da kuma wato mai yan layan Gurmaɗa. Mai yan layan dai shine mai jan wando wanda ya dambe da zai kisa, kuma wasan da dukkan alamu dukkan su dai masu kyan wasa ne. Shine mai jan wando, shi kuma Kaddara Autan Ɗan Bunzan shine mai bulun wando daga ɓangaren wato arewa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa. To ga dai wannan wasa nan.
Ina son ku saba da dambe ga
Ga dai wannan wasa nan.
Damben matasa shi ne dambe, ko kuma sai kuma ina son suna.
Ga dai wannan wasa nan.
Tun Najeriya haka da kuka gani babu inda aka yi dambe kamar nan.
To ga dai wannan wasa nan.
An yi kisa ta kai bakwai. To ina son masu hawan YouTube
Ga dai wannan wasa nan.
Katsina, jiya Maraba, Lagos, in an ga inda aka ɗan dambe 15, to ku zo ku magana. Kuma mu koyi dambe, waɗannan yaran abinda kuka ba su shi ka sa su yi dambe.
Wallahi wannan wasa dai ya ƙi ya kyau.
Waɗanda za su yi dambe gidan nan. Yanzu Motar da muke nan taku ce.
Ga dai wannan wasa nan.
Na ba ta samun saboda wani policy na gwamnati. Amma in Allah ya so Laraba mai zuwa za mu fara wannan dambe ba da daɗewa ba.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Amma baki zan kawo ma guduma da baki guda uku gobe. Kuma tun manya ne.
Ga dai wannan wasa nan.
Dan na ga ku ba ku son kowa wallahi. Wannan mai ɗan laya ban taɓa ganin dambe ba sai yau.
Wallahi babu wanda ya bi shi dambe don dambe waƙuwa sai ta zo aka yi. Ba kowane dambe ne
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ku koyi dambe. Eh, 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 ka mu gudu da kai. A wasu na gada hannu ga mamman.